Barka zuwa wannan channel. A yau bidiyon mu za mu yi shi ne akan wasu abubuwa masu amfani guda biyu da ke a WhatsApp wanda ba kowane mutum ne ya san da su ba. Su dai abubuwan da za mu yi magana a kansu sun haɗa da abin da ya shafi security na ainihin a WhatsApp da kuma wani abu mai amfani guda ɗaya wanda yake baka dama na ka saka privacy naka wanda ba za a dame ka a WhatsApp ba. Kamun ci gaba, ina so ku yi liking, ku yi sharing, ku kuma yi subscribing na wannan channel nawa domin samun zafafun videos ina masu zuwa nan gaba. Kuma ku tabbatar da kun taɓa bell button bayan ainihin kun yi subscribing domin ku riƙa samun notification. So mu je zuwa. Abu da za ka yi a nan shine bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar hakan nan, wannan normal ne, kowa san da shi. Abin da za ka je shine za ka taɓa wannan three dot at the top right corner can saman a hannunka na dama. So za ka danna setting. Bayan ka danna setting, sai ka danna akan account. In ka danna akan account, sai ka danna akan privacy. So in ka danna akan privacy, za ka tafi ta ƙasa. So abubuwan da ya kamata mu magana a kansu suna da yawa, amma dai kusan waɗannan da ya kamata mu yi magana da su, wasu na yi bidiyo a kansu baya. Za ka iya diba bidiyo na wanda na yi akan abubuwa guda shida masu amfani a WhatsApp. Daga nan kuma sai ka yi amfani da wannan bidiyo. Abu na ɗaya shine za ka iya saka ma ainihin WhatsApp naka security na ainihin fingerprint wanda ba kowane mutum zai amfani da shi ba sai kai. Za ka danna akan fingerprint lock. So in ka kula, za ka ga yanzu is ba ban ainihin saka shi ba. So daga zaran ka taɓa wannan ainihin button ɗin, so zai nuna maka hoton yatsa, sai ka ainihin ci gaba da ainihin taɓa shi kamar hakan nan. So kaga yayi. So daga nan kuma sai ka saita a tsawon wani lokaci kake so ko da kana chat ne ya ainihin shiga. So in kaga zaka kaga yanzu wannan yana 1 minute. So in kaga dama zaka saka shi after 30 minutes, in kaga dama zaka bar shi after 1 minute, in kaga dama kuma zaka saka shi immediately, wanda yake yana da sauƙi kuma yana bai da matsala. A duk lokacin da in ka ga dama, daga zaran ka saka pattern ɗinka, za ka iya cire shi kamar hakan nan. In kuma ka ga dama, ka ainihin bar shi kamar hakan nan. So abu na biyu kuma wanda za mu magana a kan shi shine privacy, wanda mutane da yawa suna saka mutum a group, kowane irin group ma, ko wanda kake so ko wanda baka so. So yanzu WhatsApp sun zo da option wanda za ka iya hana kowa ya adding ɗinka sai wanda ka ga dama. So for example, yanzu za ka iya shiga a group. In ka shiga yanzu yana everyone, kowa ma zai adding ɗin wannan kuma my contact, wanda suke contact ɗinka. So in kana so ka hana ma kowa adding ɗinka sai wanda ka ga dama, so sai ka danna akan my contact except. So shi wannan exception ɗin, in ka ga dama za ka iya marking gaba ɗaya. In ka yi marking ɗinsu gaba ɗaya, sai ka yi unmarking na wanda kake ainihin so su yi adding ɗinka. So yanzu waɗannan mutum biyu ɗin su ne kawai mutum biyu waɗanda za su yi adding ɗina a group in ba na canza shi ba. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ku kasance da Agaja TV. Please ku yi liking, ku share, ku kuma subscribe.